الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 25 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 26 ga watan huɗu, shekara ta 2022. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa tafsirin Suratu Sajda a yau daga aya ta 10, insha Allah. Karatunmu yana ɗauke da bayani akan makomar mutum a ranar tashin kiyama. Za mu sake karanta aya ta 10. Wa qalu a iza dalalna fil ardi.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد.
Wa qalu a iza dalalna fil ardi. Kafirai suna cewa ashe idan muka ɓace a cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadidin, ashe mu za mu zama cikin wata sabuwar halitta bayan mun mutu. A kasusuwan mu masu rududdige, jikunan mu sun narke sun zama ƙasa, za a sake tada mu a wata sabuwar halitta? Shine Allah ya ce balhum bi liqa'i rabbihim.
بل هم بلقاء ربهم كافرين.
Balhum bi liqa'i rabbihim kafirun, wato su masu kafircewa ne game da haduwarsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafirai ba su yadda da cewar za a tada su a bayan mutuwarsu za su haɗu da Allah ba. Sai Allah maɗaukaki ya ce
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Qul yatawaffakum malakul mauti. Allah ya ce ka gaya musu cewa mala'ikan mutuwa shi zai karɓi rayukanku, alladhi wukila bikum, wanda aka wakilta shi gare ku, summa ila rabbikum turja'un, sannan ga Allah mahaliccinku ake mayar da ku. Wato idan ka dubi Alkur'ani zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya jingina mutuwa ga abubuwa guda uku. Ya jingina mutuwa ga abubuwa guda uku. Na farko, kaga a nan ya jingina mutuwa ga mala'ikan mutuwa. Ya tawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Amma za ka samu a wurare kamar 10 a cikin Alkur'ani inda Allah Maɗaukaki ya jingina mutuwa makansa, wato cewar shi yake karɓar rai. Maimakon a danganta karɓar rai ga mala'ika, sai danganta makansa. Wannan ya fi yawa a cikin Alkur'ani, ya fi yawa. Za ka same shi a wurare 10. Akwai a Suratul Baqara aya ta 28, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum. Kaga yana magana ne da shi kansa. Da can matattu ne ku, sai Allah ya raya ku, summa yumitukum, sannan zai kashe ku. Kaga yana gwada cewa shi yake rayawa, shi yake kashewa. Thumma ilaihi turja'un. Haka nan Suratul Baqara aya ta 258, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka Idh qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumitu. Annabi Ibrahim ya yi jayayya da wani mai mulki a zamanin shi, shine Nimrud. Annabi Ibrahim ya ce Allah na shi yake rayawa, shi yake kashewa. Kaga kenan Allah shi yake karɓar rai, Allah shi yake bayarwa. Kala sai wannan kangararren mai mulki ya ce ana uhuyi wa umitu, ni ma ina rayawa ina kashewa. Wannan ayar dai tana tabbatar mana Allah ya jingina rayarwa da kashewa mazatinsa, wato aikinsa ne. Haka na a suratu Ali Imran aya ta 156, wallahu yuhyi wa yumitu wallahu bima ta'maluna basir. Allah shi yake rayawa, Allah shi yake kashewa, kuma Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Suratul A'raf aya ta 158, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka gaya musu ya ku mutane, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku baki ɗayanku. Waye wanda ya aiko ni? Allazi lahu mulku samawati wal ardi, shine wanda mulkin sama da ƙasa yake hannunsa. La ilaha illa huwa, babu abin da ke cancantar a bauta maface shi. Yuhyi wa yumitu, shi yake rayawa kuma shi yake kashewa. A suratul Tauba aya ta 116, inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. A suratu Yunus aya ta 56, huwa yuhyi wa yumitu, Allah shi yake rayawa kuma Allah shi yake kashewa, wa ilaihi turja'una, gare shi ake mai da ku. A suratul Mu'minuna aya ta 80, wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu, Allah shi yake rayawa, Allah shi yake kashewa, wa lahu ikhtilaful layli wan nahar afala ta'qilun. A suratu Ghafir aya ta 68, huwa alladhi yuhyi wa yumitu, wa huwa allazi yuhyi wa yumitu. Da shi da suratul Mu'minun suna kamanni, sai dai ƙarshen aya, fa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A suratul Dukhan aya ta 8, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, wa ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Sannan suratul Hadid wanda shine na ƙarshe aya ta 10 kenan, ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim, lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato zaka samu gurare guda 10 a cikin Alkur'ani Allah yana tabbatar da rayarwa da kashewa aikinsa ne. Wa ke rayawa, wa ke kashewa? Allah ne. Saboda haka yana cewa huwa yuhyi wa yumitu, zaka samu ya maimaita wannan wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. To amma a nan abin da Allah ya ce mana, ya tawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwa shi zai karɓi ranku. Adafaha huna ila malakil maut. Anan muna fahimtar cewa mala'ikan mutuwa sunan shi kenan a cikin Alkur'ani, malakul mauti. Don haka kiran sama Azra'ilu bai da asali a sunnar Manzon Allah. Ka kira shi Azra'ilu, wannan bai da asali. Malaman masana hadisi da yawa sun yi mana ishara da haka, kamar Ibnu Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya. Fa Jibrilu alaihi salam yahsul bihi bima yanzulu bihi al-huda, Mika'il yahsul bima huwa muwakkalun bihi ar-rizqu, Israfilu yahmilu yahsul bihi huwa muwakkalun bihi an-nasr wal jaza. Wa amma malakul mauti, mala'ikan mutuwa fa, waɗancan mala'iku duk an samu sunayensu, Jibril, Mika'il, Israfil. Amma mala'ikan mutuwa falaisa bi musarrahin bismihi fil Qur'ani. Allah bai kira ainihin sunansa a cikin Alqur'ani ba, sai dai ya ce malakul mauti, kamar yadda ya faɗa a nan, mala'ikan mutuwa. Kaga aikinsa kawai aka siffanta mana, ba a gaya mana sunan shi ba. Wannan baya hana cewar yana da suna, yana da suna, amma Allah bai yi nufin ya sanar da mu ba. Allah bai yi nufin ya sanar da mu ba. An samu a cikin hadisai, shine Ibnu Kasir ya ce wala fil ahadith siha, hadisan da aka samu ba ingantattu ba ne.
Wa qad jaa tasmiyatuhu fi ba'd al-asar bi Azra'il, a ce mar Isra'il. To duk inda ka samu wannan, babu wata hujja ingantacciya daga manzon Allah ko ta ayar Alqur'ani. Haka nan al-Imam Sindi, masana hadisi, ya ce lam yarid fi tasmiyatihi hadithun marfu, babu hadisi da aka jingina shi ga manzon Allah wanda ya tabbatar da sunan Isra'ilu ko Azra'ilu. Haka nan Albani a littafin Takhrij Tahawiya, littafin Tahawiya akwai wanda ya masa takhrij, shafi na 84. Wa amma tasmiyatuhu bi Azra'il kama huwa sha'i'u bainan nas, duk duniya ta san shi da sunan Azra'ilu, mala'ikan mutuwa. Fala asla lahu, amma kuma sunan ba shi da asali. Wa inna ma huwa min al-isra'iliyat, ba shi da wata hujja ta ayar Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. An ɗauko shi ne daga tatsuniyar Banu Isra'ila. Me asalin sunan Azra'il? Daga tatsuniyar Yahudawa. Haka nan in ka dubi Ahkamul Jana'iz, shafi na 156, nan ma ya ce amma tasmiyatuhu bi Azra'il fa mimma la asla lahu khilafan lima huwa mashhurun inda nasi. Mutane sun saba su ji an ce ai Azra'ilu shine mala'ikan mutuwa, wala allahu min al-isra'iliyat. Haka zaka gani a al-mawsu'atul fiqhiyyatul kuwaitiyya, mujallal na 39, shafi na 9, da Minahul Jalil, mujallal na 4, shafi na 476, da Sharh Muntaha al-Iradat, mujallal na 3, shafi na 386. Al-Usaimin a littafansa guda biyu, akwai Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujallar na 3, shafi na 161. Malakul Maut shine Allah ya kira sunan mala'ikan mutuwa a cikin Alkur'ani kamar yadda ya zo cikin wannan aya. In za ka kira mala'ikan mutuwa, ka kira shi da malakul mauti yadda Allah ya kira shi. Idan baka kira shi da wannan sunan ba, mutum yana iya laifi a wajen Allah, saboda ya ce akwai shahara kam ga sunar Azra'ilu, lakinnahu lam yasih, inna ma warada hadha fi atharin isra'iliyya la tujibu an nu'mina bi hadha al-ism. Bai ma kamata mu gaskanta wannan sunan Azra'ilu ba. Haka nan a littafinsa a Sharhul Mumti', mujallal na 2, shafi na 426, ya ce malakul mauti la yusamma Azra'ilu, kar mu kira shi Azra'ilu, kada mu kira mala'ikan mutuwa da sunan Azra'ilu, bai kamata ba. Me dalili? Li'annahu lam yasbut anir rasuli, bai tabbata daga manzon Allah ba. Wa hadha min al-umuri al-ghaibiyya allati yatawaqqafu isbatuha wa nafyuha ala ma warada bihi shar'u. Idan aka ce abu ya shafi gaibi, to wannan abin dole ne ka samu hujjarsa daga Alkur'ani ko daga hadisin manzon Allah. Mala'ika al'amari ne na gaibi, ba ma ganin mala'ika, ba wani abu da muka sani game da mala'ika sai abin da Allah ya sanar da mu. To sai ya zama Allah bai sanar da mu komai game da mala'ikan mutuwa ba, bai sanar da mu sunan shi ba kai. Manzon Allah har ya bar duniya bai gaya mana sunan shi ba. Yanzu idan ka ba shi suna, to kaga dole sai ka samar da hujja ga Allah a ranar kiyama, saboda ka yi shishigi ma al'amarin gaibi. Summa inna malakal mauti lahu a'wan, wannan na biyu kenan. Na uku, Allah yana jingina mutuwa ga mala'iku. Kaga Allah ya jingina mutuwa, karɓan rai mazatinsa, ya jingina karɓan rai ga mala'ikan mutuwa, sannan kuma Allah ya jingina karɓan rai ga mala'iku. Wannan haka za ka gani a cikin Alƙur'ani kashi uku. Wani wurin kaga an ce Allah shi yake rayawa, Allah shi yake kashewa. Na biyu fa a ce maka mala'ikan mutuwa shi yake karɓar rai. Na uku fa mala'iku suna karɓar rai. To shine Al-Usaimin a littafin Sharhul Mumti ya ce inna malakal mauti lahu a'wan, mala'ikan mutuwa yana da mataimaka, yu'inunahu ala ikhrajir ruhi min al-jasad, suna taimakawa wannan mala'ikan mutuwa din ta wajen fitar da rai daga jiki, hatta yusiluha ila al-hulqum, har sai sun tattaro rai din, sun kawo rai daidai makoshi, sai sun kawo shi daidai makogoro. Fa idza awsaluha ila al-hulqum, idan waɗancan mala'iku sun haɗa rai ɗin, sun matso rai, sun tattara ta, ya zamanto rai ya tsaya a daidai makogoro.
Qabadaha malakul maut, sai shi mala'ikan mutuwan ya karɓi rai din. So kaga ba shi kadai ya fitar da rai daga jiki ba, akwai masu taimakon shi. To nan ya za mu yi mu haɗa waɗannan abubuwa guda uku? Da farko, Allah ya jingina karɓan rai mazatinsa, ya jingina karɓan rai ga mala'ikan mutuwa, ya jingina karɓan rai ga wasu mala'iku. Shine al-Usaimin ne ce qad adafa Allah ta'ala al-wafata ila nafsihi. Ba shakka Allah ya jingina karɓan rai makansa, wa ila rusulihi, da kuma manzanninsa, wa ila malakin wahidin, kuma ya jingina karɓan rai ga mala'ika ɗaya. Misali, a suratu Zumar aya ta 42, Allah madaukake ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi yake karɓan rayuka a lokacin mutuwansu. Kaga ya ce yana karɓa, kaga ya gwada shi da kansa yake karɓan rayuka a lokacin mutuwa. Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta. Rayuka kashi biyu ne. Idan mutum ya zo ya kwanta zai yi bacci, baccinsa ɗin nan dan uwan mutuwa ne. Don haka yasa ake cewa annawmu akul mauti, bacci dan uwan mutuwa ne. To idan ka kwanta baccin nan, Allah yana karɓan ranka. Wanda shi ma ya zo mutuwa, Allah yana karɓan ransa. Fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta, wancan da mutuwarsa ce ta yi, Allah ba zai sako rai din ba, sai ya riƙe ran, ran ba zai dawo ba. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, amma wannan kuma da barci ne ya kama shi, Allah ya karɓi ransa, to zai sako mishi rai din a lokacin farkawa. Allah zai ƙyale shi domin lokacin mutuwarsa bai yi ba. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaru. Kaga a wannan aya ta suratu Zumar, Allah ya jingina karɓan rai makansa. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wa adafaha ila malakin wahidan. Amma a yanzu a surar da muke karantawa, suratu Sajda, aya ta 11, Allah maɗaukaki ya ce kul yatawaffakum malakul mauti. Yatawaffakum. Yanzu ka dubi wancan aya ta suratu Zumar, Allahu yatawaffal anfusa. A wannan fa qul yatawaffakum malakul mauti. Sai ka ɗauka kamar to waye asali mai karɓan rai, Allah ne ko mala'ika? Sannan kuma gashi an jingina ga mala'iku da yawa a suratul An'am aya ta 61, hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Idan lokacin mutuwa yayi, manzanninmu za su karɓi ransa, manzanninmu za su karɓi ransa. Kaga ba ɗaya ba kenan. Idan aka ce rusuluna, yana nuna mala'ikun da suke karɓar rai suna da yawa. Haka nan a suratul Nahli aya ta 28, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewar mai karɓar rai ɗin ba mala'ika ɗaya ba ne. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku suka zo karɓan rayukansu, kaga ba a ce mala'ika ɗaya ba. Fa'alqawu salama ma kunna na'malu min su'in bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. So kaga kenan zaka gani kashi uku ne a cikin Alqur'ani. A wani waje Allah yana danganta karɓan rai ma kansa, a wani wuri ya danganta karɓan rai ga mala'ika, a wani wuri ya danganta karɓan rai ga mala'iku da yawa. Wala mu'araba baina hadhihi al-ayati, duka ayoyin nan babu ayar da take karo da juna. Da farko, abafa Allahu ila nafsihi. Me yasa Allah ya ce shi yake karɓan rai? Li'annahu waqi'un bi amrihi. Domin idan Allah bai ba da umarni ba, ba mala'ikan da zai iya karɓar rai. Kaga sai da umarnin Allah Maɗaukaki kafin nan mala'iku suke samun damar karɓar rayuka. Wa adafahu ila mala'ika, wani gurin Allah ya jingina karɓar rayuka ga mala'iku. Me yasa? Li'annahum awanun li malakil mauti, masu taimakon mala'ikan mutuwa ne, wanda ya nuna cewar asali aikin mala'ika ɗaya ne. Shi yasa aka jingina karɓar rai ga malakul mauti, li'annahu huwa alladhi tawalla qabdaha min al-badan. Asali aikin mala'ikan mutuwa shine karɓi rai, to amma yana da masu taimako. Waɗannan masu taimakon bayaninsu ya zo ta hadisin manzon Allah, kamar yadda Alkur'ani ya nuna, haka nan hadisin Annabi ya tabbatar. Ya zo cikin hadisin Albara'u bin Azib, wanda hadisin yana da tsawo.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mumini ya zo mutuwa ana aiko mar albishir. Allah ka samu dace da wannan siffa. Idan mumini ya zo mutuwa yana samun bishara. Innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Manzon Allah ya ce shi mumini a lokacin fuskantar lahira da kuma ba ma duniya baya. Yaushe ne ake ba ma duniya baya? Lokacin da ajali ya ƙare. Wa iqbalun min al-akhirah, lokacin tunkarar lahira. Nazala ilaihi mala'ikatun min sama. Manzon Allah ya ce Allah yana saukar da wasu mala'iku daga sama. Bidul wujuhi, fuskokinsu suna haske. Ka anna wujuhahum shamsu, kai ka ce hasken da fuskokinsu suke yi ya kai na hasken rana. Hasken fuskokinsu ya kai na rana. Amma wannan ga mumini kenan. Idan Allah ya turo mala'iku su karɓi ran mumini, waɗannan mala'iku suna da kyakkyawan siffa. Kuma za ka samu har wani ma yana iya ba da labari, ya ce ni fa na ga wasu farare ga su sun zo. Sau da yawa ana samu masu iya buɗe baki su bayyana siffar waɗannan mala'iku, yana tabbata babu shakka. Manzon Allah ya ce to Allah yana turo waɗannan mala'iku suna da fuskoki farare, ma'ahum kafanun min akfanil janna, suna tare da likafanin aljanna, likafani daga aljanna. Yanda ka san mu mutane muka yi wa gawar likafani jikinsa, to su kuma mala'iku suna zuwa da likafani na saka ransa. Rai na mamaci yana da nashi likafani. Wa hanutun, sannan akwai turare, min hanutil janna, shi ma daga gidan aljanna. Hatta ya jilisu minhum maddal basri, waɗannan mala'iku idan sun taho za su zauna nesa da shi wannan majinyaci wanda za a karɓi ransa, nesa da shi, wato ba a kusa ba. Thumma yaji'u malakul mauti alaihi salam, wannan mala'ikan babban su, mala'ikan mutuwa zai taho hatta ya jilisa inda ra'sihi, zai zauna a daidai kan wanda zai karɓi ransa. Idan ya zauna a daidai kansa, fa yaqulu, sai ya riƙa cewa ayyatuhan nafsu tayyiba ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan. Ya ke rai mai tsarki, ki fito zuwa ga samun gafaran Allah, ki fito zuwa ga samun yardan Allah. To kaga kenan da rarrashi, ana rarrashin wannan rai kafin nan rai din zai riƙa fitowa har dai wannan mala'ika ya samu karbansa. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 676. Allah ya riga ya tsara komai, babu shakka Allah shine mai rayawa, Allah shine mai kashewa, Allah shi yake ba da izinin a karɓi rai kafin mala'ika ya iya karɓansa. Amma ba wai da aka ce Allah ke rayawa, Allah ke kashewa, Allah da kansa yake aikin ba, ya riga ya wakilta. Kaga shi yasa Allah madaukake faɗa mana a nan, ya tawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum. Allah ya wakilta mala'ikan da zai karɓi rai a madadinsa. To wannan mala'ika baya kuskure, baya latti, ko da na sakan guda ne. Saboda haka yasa Allah madaukake ce wa hum la yufarritun, har abada waɗannan mala'iku waɗanda suke zuwa karɓar rai ba a tsere musu. Saboda haka idan Allah ya ce su karɓi rai a daidai wannan lokaci za su karɓi wannan rai, babu abin da zai hana su karɓar wannan rai, saboda Allah ya ba su dama haka. To sai ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Walau tara idhil mujrimuna, da ka gani, Allah ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka gani idhil mujrimuna, lokacin da masu laifi nakisu ru'usihim suke sun koyar da kawunansu. An tashi a filin hisabi gaba ɗaya, mai laifi ya san ya tashi da laifi, saboda haka ba abin da zai banda sun koyar da kai inda rabbihim, a gaban Allah. Me yasa masu laifi suke sun koyar da kawuna? Min dhulli, saboda kaskanci da kunya da nadama.
Ga kaskanci, ga kunya, ga nadama. Rabbana, ya Allah, absarna, yanzu mun ga taro da aka yi. Wato suna gaya ma Allah, absarna al-hashra wa sami'na qawlar rasul. A yanzu mun ga taro na kiyama, kuma mun ji maganar manzo da ya taho ya mana wa'azi a da, mun tabbata mun yi kuskure. Farji'ina, ka mai da mu duniya, na'mal salihan, mu yi aikin ƙwarai, inna muqinuna, a yanzu mun tabbatar da gaskiya, muna da yaƙini a yanzu. Masu laifi suna ce ma Allah a dawo da su duniya su gyara aikinsu. Wato akwai rana ta nadama, ita ce ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. A suratul A'raf aya ta 53 nan ma Allah ya ce, yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Kaga a kiyama duk mai laifi sai ya tabbatar da wa'azi da aka faɗa gaskiya ne, sai ya tabbatar da abin da manzanni suke faɗi gaskiya ne. Fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra allazi kunna na'mal. Suna ce ma Allah, to ko akwai wata damar a sake mai da mu duniya mu yi wani aiki na daban? Allah ya ce a qad khasiru anfusahum wa dalla anhum ma kanu yaftarun. A suratu Maryam aya ta 38, asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Allah madaukake ce a ranar da mai laifi zai tashi a gaban Allah, ba wanda ya fi shi ji, ba wanda ya fi shi gani. Masu laifi za su tashi suna ji, suna gani, suna da basira. Lakin zalimuna al-yawma fi dalalin mubin. Amma a yau a duniya fa, kaga azzalumai suna cikin dimuwa, sun ɓace. Amma a lahira za su tashi da basira, za su tashi suna gani. Saboda haka ba abin da ke tare da su banda nadama. Me Allah ya ce gaba?
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول لأملأن من الجنة ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Walau shi'na la'atina kullu nafsin hudaha. Allah ya ce da mun so da mun ba ma kowane rai shiriyarta, da Allah ya ba ma kowane ɗan adam shiriyarsa. Saboda haka ba za a samu mai laifi ba. Duk duniya kowa ka gani musulmi ne. Allah ya ce inda mun so da mun yi haka, bai fi ƙarfin Allah ba. Walakin sai ya ce, Allah ya ce sai dai kuma haqqal qawlu minni, akwai wata kalma da ta riga ta tabbata, na riga na yi alkawari. Shi ko Allah bai saba alkawari. Na riga na yi alkawari la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai na cika wutar jahannama da mutane da kuma aljanu baki ɗaya. Allah ka saba mu ba ne. Allah ya riga ya yi alkawari. Ba wai shiryar da ɗan adam abu ne mai wuya ga Allah ba, yana iyawa, amma ya riga ya alkawari wuta sai ta samu rabo na mutane da aljanu. To kaga kenan dole wani sai ya ɓace, dole a samu batattu waɗanda za su shiga wannan wuta ɗin. Wato wannan kalma da Allah ya ce ya riga ya faɗe ta, haqqal qawlu minni, ita ce kalmar da Allah ya faɗa a lokacin da ya magana da Iblis, wanda labarinsa ya zo a suratu Sad aya ta 85. Lokacin da Allah ya la'anci Iblis sai ya ce masa, qala fal haqqu wal haqqa aqul la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Wannan ita ce kalmar da Allah ya alkawari da daddiya tun lokacin da ya la'anci Iblis ya wannan alkawari. Allah maɗaukaki ya ce fal haqqu wal haqqa aqul. Wannan akwai malaman da ke ganin rantsuwa ce, wato Allah yana rantsuwa da gaskiya kuma gaskiyar tashi ce. Sannan akwai waɗanda suke ganin gaskiya nake faɗi kuma gaskiyar tawa ce. To don haka yasa ɗaukan shi a matsayin rantsuwa ya fi, wato Allah ya yi rantsuwa ne sai ya cika wutar jahannama, ya ce mimman tabi'aka, duk wanda ya bi ka, minhum ajma'in, daga cikin mutane da kuma aljanu gaba ɗayansu. A suratul Nahl aya ta 9, Allah madaukake ce wa alallahi qasdus sabili wa minha ja'ir, sai ce walau sha'a ya ba mu amsa kowace tambaya. Saboda haka da kaga mutane sun ɓace, wannan kaddaran Allah ne, ba sun fi ƙarfin Allah ba ne. Mai Allah madaukake ya ce a gaba?
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Idan aka saka masu laifi a wuta, Allah madaukake yana ce musu fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum haza, sai ku ɗanɗana azaba saboda kun yi watsi game da gaskanta haɗuwarku da wannan rana, kun yi watsi da shi. Bima nasitum liqa'a yawmikum taraktumul imana bihi fid dunya, kun ki ku yi imani da cewar akwai ranar da za a haɗu da Allah, akwai ranar hisabi. Inna nasinakum, saboda haka mu ma mun bar ku, yanda kuka bar imanin haka nan muka bar ku a cikin azaba. Wa zuqu azabal khuld bima kuntum ta'malun, sai ku ɗanɗana azabar dawwama saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Kalma ta annisiyanu ta zo da ma'ana kashi biyu, amma duk inda aka same ta ana jingina ta ga Allah, to ba a ɗaukan ta bi ma'ana biddi zikiri wal hifzi, ba a ɗaukan ta a matsayin mantuwa, saboda ba a danganta mantuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kalmar annisiyan ta zo da ma'anan attarku, shine bari. Wannan ya zo cikin tafsiri da ya gabata. Walizalika fa inna ma'anahu huna, anan Allah maɗaukaki da ya ce fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum haza, sai ku ɗanɗana azaba bima nasitum. Karka ce saboda kun manta, a'a, saboda kun yi watsi. Bima taraktum yana zuwa da ma'anan mantuwa ɗin, annisiyan, kuma takan zo da ma'anar attarku. Amma idan har aka same ta an jingina ta ga Allah, to ba ma'anan mantuwa ba ne, saboda Allah baya mantuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala baya mantuwa. Zaka ga misalansa a cikin Alkur'ani kamar Suratul A'raf aya ta 51. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina takhazu dinahum lahwan wa la'iba wa garratuhum alhayatud dunya, waɗanda suka ɗauki addinin su abin wasa, rayuwar duniya ta ruɗe su. Falyawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim haza, a yau za mu yi watsi da su, karka ce za mu manta su. Falyawma nansahum, a yau za mu yi watsi da su, kama nasu liqa a yawmihim haza, kamar yadda suka yi watsi da wannan ranan. Domin duk wanda bai yi watsi da ranar tashin kiyama ba, to ba zai hasara a wannan ranar ba. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Wannan shine abinda akasarin malaman tafsiri suke rinjayarwa, kuma shi yafi dacewa da aqida. Kada ka fassara annisiyanu da mantuwa idan an jingina kalmar ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah baya mantuwa. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala baya mantuwa. Wannan ya zo cikin Alqur'ani, kuma zaka ga bayanin a tafsirin al-Imam Tabari na Suratul A'raf da muka karanta, da Zadul Masir na Ibn al-Jawzi, Lisanul Arab, kalma ta annisiyan, haka na Mukhtaru Sihah. Al-Imam al-Qurtubi ya ce akwai ayar da Allah ke cewa wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum, kar ku zama kamar waɗanda suka yi me, kaga zaka ce sun manta Allah. To in ka ce sun manta Allah, me zaka ce fa ansahum, sai Allah ya manta su? La, kaga ka an danganta mantuwa ga Allah, kuskure ne. Wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zama kamar waɗanda suka yi watsi da Allah, fa ansahum, sai Allah ya yi watsi da su. Ai Allah yana watsi da halitta, ba bai san da ita ba, ya sani, kuma sai ya watsi da ita ta gefen rahamarsa. Sun yi watsi da Allah ta wajen ibada, sai Allah ya watsi da su ta wajen rahama. Amma ba za a ce sun manta Allah sai Allah ya manta su, wannan kuskure ne. Dan tabbas Qur'ani ƙarara ya tabbatar mana Allah baya mantuwa. Wala takunu kalladhina taraku ada'a haqqallahi alladhi awjabahu alaihim, kar ku zama kamar mutanen da Allah ya ɗora musu wata farilla sai suka yi watsi da wannan farilla. Fa ansahum Allahu huzuza anfusihim min alkhairati, Idan mutum ya yi watsi da umarnin Allah, to sai Allah ya sa shi ɗin ya yi watsi da rahamar da Allah zai iya bashi a ranar kiyama. Mutum da kansa zai hana ma kanshi rahamar Allah. So akwai kalmomin da suka zo a cikin Alkur'ani a tauhidi, akwai haɗari musamman ga mutumin da ke fassara Alkur'ani. Akwai haɗari ga ire-iren waɗannan ayoyi, sai mutum ya kiyaye harshensa, saboda in baka kiyaye harshe ba za ka iya danganta wani abu ga Allah alhali kuma laifi ne, kai kuma kana ganin ba damuwa ba ce. Wannan ya zo cikin littafin tauhidi kamar Ma'arijul Qabul, mujallar na farko, shafi na 76. Wa'lam annahu qad warada fil Qur'ani af'alun atlaqaha Allahu azza wa jalla ala nafsihi ala sabilil jaza'il adl wal muqabala. Akwai kalmomi suna nan da yawa waɗanda Allah ya kawo su a cikin Alqur'ani, kamar misali inda yake magana a Suratul Nisa'i aya ta 142 game da munafikai: innal munafiqina yukhadi'una Allah, munafikai suna yaudaran Allah. To sai Allah ya ce wa huwa khadi'uhum. Ya zaka fassara? Zaka ce to shi ma zai yaudare su. A kai kai, subhanallah, yaudara bata dace da Allah ba. Wa huwa khadi'uhum, zai mai da yaudarar gare su. To a Suratul Nisa'i kuma aya ta 54 sai ya ce wa makaru wa makara Allah, sun yi makirci. Me zaka ce gaba? Sai ka ce Allah ya yi makirci? Subhanallah, subhanallah, bai yi ba. Sun yi makirci, Allah ya mai da makirci gare su. Saboda kalmar makirci bai kamata a siffanta ta, a ɗauke ta a matsayin siffar Allah ba. A Suratu Tauba aya ta 62: almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum. Sun manta Allah, to sai a ce Allah sai ya manta su. Ba haka ba ne, yana kama da ayar da muka karanta ana. Sun yi watsi da Allah, sai Allah ya watsi da su. Innal munafiqina humul fasiqun. A Suratul Baqara aya ta 14: wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idan munafikai sun koma ga kafirai yan uwansu, sai su riƙa cewa ai izgilanci muke yi da su, ai da kuka gan mu da musulmai izgilanci muke musu. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Ya zaka fassara? Sai ka ce Allah zai izgili gare su? La, Allah zai mai da izgilancin nan a kansu. So abin da malaman suna suke ce mana, duk waɗannan kalmomi an zo da su ne ala sabilil jaza'i wal adli wal muqabala. Idan aka ce wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, Allah ya saka musu da makirci. Wato duk sa'ilin da zaka fassara sai ka kawo kalmar aljaza'u. In ka sa kalma ta aljaza'u shikenan zaka ga mutum ya kuɓuta. So Alqur'ani maganar Allah ce, babu shakka akwai hadari ga mutumin da ke karanta shi. Dole sai mun kiyaye ka'idoji na tauhidi saboda kar mu yi laifi a wajen Allah. Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Inna ma yu'minu bi ayatina.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Inna ma yu'minu bi ayatina, waɗanda suke imani da ayoyinmu, alladhina idza dhukiru biha, waɗanda suke imani da ayoyinmu kawai su ne waɗanda idan an tunatar da su da ayoyin Alƙur'ani, kharru sujjadan, sai su faɗi su yi sujuda, wa sabbahu bihamdi rabbihim, kuma su yi tasbihi suna godiya ga Allah. Wannan ya nuna idan mutum ya yi sujuda, sujudu tilawa, ga abin da zai faɗa nassin Alƙur'ani. Idan kana karanta Alƙur'ani sai ka izo wajen sujuda kamar wannan aya, idan ka karanta ta ya kamata ka yi sujuda, amma ba dole ba ne. Akasarin malamai sunna sun tabbatar da wannan, ko a sallah ko a tilawa, sujudar tilawa ba dole ba ne. Fahimtar akasarin malaman sunna kenan. Idan ka yi sujudu tilawa, me za ka faɗa? Ga abin da Allah ya karantar da mu: kharru sujadan, sai me? Sabbahu bihamdi rabbihim. Yaya ake tasbihi bihamdillah? Subhanallahi wa bihamdihi. Shikenan, in kai sujudu tilawa wannan shine zikirinka. Akwai nau'ukan zikiri da aka samu. Duk wani zikiri da ake a sujuda, idan mutum ya sujudu tilawa ba laifi ba ne, amma wannan shine kai tsaye Abinda Allah da kansa ya faɗa. Saboda haka wannan zikiri shine number one. Don mutumin da ya sujudu tilawa, abin da ya kamata ya subhanallahi wa bihamdihi. Allah madaukake ya ce wa hum la yastakbiruna, kuma ba sa girman kai. To galibin malaman sunna sun ce sujudu tilawa ba dole ba ne, amma in ka dubi ayan nan da muka karanta, ayat tana nuna cewar sujudar tilawa yana da muhimmanci. Sujudu tilawa tana da muhimmanci. Ka dubi yadda Allah ya fara magana da innama, innama ana cewa lil hasri, kamar ana cewa ai babu musulmi sai mai yin sujudu tilawa. Innama yu'minu bi ayatina, waye wanda ya imani da ayoyin Allah? Su waye suka yi imani da ayoyin Allah? Alladhina idza dhukkiru biha kharru sujjada. Su ne kadai waɗanda idan an karantar da su alkur'ani sai su faɗi su yi sujuda. So kaga ayat tana nuna muhimmancin sujudu tilawa, har ma tana nuna wanda baya sujudu tilawa bai ma yi imani da ayoyin Allah ba. Zahiri wannan abin da ya nuna kenan, bare kuma a ƙarshe Allah ya ce wa hum la yastakbirun. Saboda haka Ibnu Taymiyya sai ce shi a ganinsa gaskiya sujudu tilawa dole ne, saboda wannan aya. Ka dubi yadda ayat ta zo da magana mai tsanani, innama yu'minu bi ayatina, kamar ana nuna duk wanda bai haka ba bai yi imani da ayoyin Allah ba. Innama yu'minu bi ayatina, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu kawai, sai ya ce alladhina idza dhukiru biha kharru sujjadan, su ne waɗanda idan an tunatar da su da alqur'ani suna faɗuwa suna sujuda. Wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Yace qad tanaza'a an-nasu fi wujubi sujudi tilawa, babu shakka an samu sabanin fahimta tun daga zamanin farko. Shin sujudar tilawa idan mutum yana karanta alqur'ani ko a cikin sallah, shin farilla ce ko ba farilla ba? Yajibu wa qila la yajibu. Akwai malaman da ke ganin dole ne, wasu na cewa ba dole ba ne. Wa qila yajibu idza quri'at as-sajda fi salati, kamar al-Imam Ahmad yana cewa idan a cikin sallah aka karanta to dole sai an yi sujudu tilawa. Al-Imam Ahmad ya ce in dai a karatun sallah ne, ana cikin sallah aka karanta ayar sujuda, to wannan sujuda dole ne a yi ta. Shine sai Ibn Taymiyyah ya ce shi wallazi ya tabayyan annahu wajibun. Sujudu tilawa a sallah da ma a lokacin da ake tilawar alqur'ani ba a cikin sallah ba, duk ma'anarsu guda ne. Wajibi ne musulmi ya yi sujudu tilawa a fahimtarsa. Kuma babu shakka ayan nan tana mana ishara da wajibcin sujudu tilawa. Kuma ko da ba a ce wajibi ba ne, bai kamata musulmi yana karanta alkur'ani ya zo wajen sujudu tilawa ba tare da ya yi shi ba, bai kamata ba. Idan dai mutum yana yanayin da zai yi sujudan nan, ya kamata ya yi ta. Akwai hadisin da aka ruwaito daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, yana Sahihu Muslim, babu bayani itlaq ismi al-kufri ala man taraka salata, hadisin 81. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qara'a Ibnu adam adam sajdata fasajada, duk sa'ilin da ɗan adam yana karanta alqur'ani sai ya iso wata aya sujuda, da ya karanta sai ya yi sujuda ɗin, manzon Allah ya ce i'tazala shaytanu yabki, saboda wannan sujudar da musulmi yayi, shaiɗan keɓewa yake yana shirga kuka, Iblis yana kuka. Me dalilin kukan? Yana cewa ya wailahu umira Ibnu adama bisujudi fasajada falahul janna. Dan adam an masa umarni ya yi sujuda, saboda haka da ya zo karatun alkur'ani ya ga wajen sujuda sai ya yi sujuda, kuma zai samu aljanna. Wa umirtu bis sujudi fa abaitu, ni kuma an min umarni in yi sujuda naƙi. Falin naru, ya ce ni kuma wuta ce tawa. Ashe ko don wannan hadisi ya kamata mutum ya gane muhimmancin sujudu tilawa duk sa'ilin da mutum yake karanta alkur'ani. In ka yi wannan sujuda to shedan kuka yake yi saboda bakin ciki, saboda ka yi sujuda guda ɗaya a lokacin da kake tilawa ta alkur'ani. Don haka riko da sunnar annabi yake da muhimmanci ala kulli hali. Me Allah maɗaukaki ya faɗa a gaba?
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم
Tajafa junubuhum anil madaji. Allah ya ci gaba da siffanta waɗanda suka yi imani da ayoyinsa. Allah ka samu ne waɗanda suka yi imani da ayoyinsa. Yana cewa inna ma yu'minu bi ayatina, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu kawai. Sai ce to idan suna karanta alkur'ani suka iso wurin sujuda suna yi. Na biyu fa, tatajafa junubuhum anil madaji'i, sassan jikunan suna nisantar makwanci. Sassan jikunan suna nisantar makwanci, kenan ba sa yawan kwanciya, ba sa yawan bacci. Yad'una rabbahum, suna kiran Allah, suna bautansa, khawfan wa tama'a, a halin tsoro da halin kwaɗayin samun rahamar shi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna ba da taimako daga dukiyar da muka ba su, suna batar da dukiyarsu a hanyar Allah, a hanyar taimakon addinin sa da taimakon bayan Allah. Wannan shi yasa mutanen farko ba su saki jiki da barci ba. Wannan ita ce siffa ta mutanen da suka samu cikakkiyar imani. Ya kasance ibadarka a dare ta fi yawa. Dare gaba ɗaya ba baccinka ne fi yawa ba, ibadarka ta fi yawa. Idan ibadarka ta fi yawa to ka nisanci makwanci. Ai shine yasa Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i. Akwai hadisin Mu'az ibn Jabal wanda yana arba'una hadis. Wannan hadisin annabi ya fassara ayan nan da kansa, annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Mu'azu ya ce masa, ya Rasulallah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni minan nar. Ya Rasulallah, ka bani labarin wani aiki, aikin da idan na riƙe zan shiga aljanna, aikin da idan na riƙe zan nisanci wuta. Sai manzon Allah ya ce, laqad sa'alta an azimin, kai tambaya game da babban al'amari. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alai, amma duk da haka yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauke mishi. Kai tambaya akan babban al'amari. Menene babban al'amari? Aikin da zai shigar da kai aljanna ya raba ka da wuta, babban al'amari ne. Saboda gaba ɗaya rayuwar duniyar akan wannan abun muke. Rayuwar duniya gaba ɗaya an tsara ta ne saboda me? In ma shiga aljanna ko wuta. To kaga babban abu ne. Wanda ya tsira ya shiga aljanna ba shakka ya samu, ya dace da babban al'amari. Shine sai manzon Allah ya ce, amma kuma wanda Allah ya sauwake mishi abu ne mai sauƙi. Sai manzon Allah ya ce wa Mu'azu, ta'budullaha la tushriku bihi shay'an, ka bauta ma Allah baka shirka da shi da komai. Wannan kalmar shahada kenan. Wa tuqimu salata, ka tsaye da sallah, wa tu'ti zakata, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka yi azumin wata Ramadan, wa tahujjul baita, ka je aikin hajji. Wannan kalmomin shiga musulunci kenan. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamu salati wa ita'u zakati wa sawmu Ramadan wa hajjul baiti. Kaga annabi yana cewa in dai kana son shiga aljanna ka tabbata rukunnan musuluncin nan ka riƙe su. Sai ya ce masa, ala adulluka ala abwabil khairi, kana so in gaya maka kofofin alkhairi, in nuna maka? Sai manzon Allah ya ce masa, as-sawmu junna, azumi garkuwa ne, wa sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka kuma tana bishe laifi, sadaka tana batar da laifi, zunubi da kake ma Allah in kana sadaka zunubin sai ya dinga goge laifin shi da kansa. Shi ne sa manzon Allah ya ce kama yudfi'ul ma'un nara, yadda ka san ruwa yake bishe wuta, haka nan sadaka take goge laifi. To sai manzon Allah ya ce wa salatu rajuli fi jawfil layli, mutum ya tashi a cikin dare ya kama sallah. Mu'azu ya ce sai manzon Allah ya karanta wannan aya ta 16 ta suratu Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hadisin yana sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2110, da kuma sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3209. Kaga annabi ya yaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana waɗanda ke tafiya aljanna ga siffansu, kuma Allah ya yaba musu saboda tashi da suke cikin dare su yi ibada, sadakar da suke bayarwa, addu'ar da suke yi. To sai Allah ya musu tanadin wani masauki a gidan aljanna wanda babu kamar shi. Me Allah ya ce?
فلا تعلم نفس
Ma ukhfiya lahum
فلا تعلم نفس
ma ukhfiya lahum.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Shine sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, babu wani rai da ya san me Allah ya ɓoye musu min qurrati a'yun, game da ni'imar da take sanyaya idanu, jaza'an bima kanu ya'maluna, saboda sakamako na abin da suka kasance suna aikatawa. Wato malamai na cewa akfawul a'malahum fa akhfa Allahu sawabahum, sun ɓoye aikinsu sai Allah ya ɓoye ladansu. Mutum ya tashi a cikin dare ba mai ganinsa sai Allah, ya kama yin nafila shi kadai, ya kama nafila babu wanda ya san yana wannan sallar in ba Allah ba. To kaga ya ɓoye aikinsa, tunda ya ɓoye aikinsa to Allah zai ɓoye mar hisabin shi, ladansa aljanna ce. Kuma wannan ya taho ta bayanai na Allah a wurare daban-daban, duk tsarin su guda ne, kamar a suratul Furqan aya ta 64, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Waɗanda suke kwana, kaji ya ce yabituna kwana suke yi, saboda haka a nan ya ce sassan jikinsu na nisantar makwanci. A suratul Furqan Allah ya ce suna kwana, sujuda kawai suke suna miƙewa, wato sallah suke ma Allah. Mai Allah ya ce a ƙarshe can, ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Allah zai saka musu da wasu benaye a gidan aljanna saboda haƙuri da suka yi. Ba mutumin da zai yi ya tashi cikin dare ya yi sallah sai mai haƙuri. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. A suratu Zariyati nan ma zaka ga haka Allah ya faɗa, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Qalilan min al-layli, lokaci kaɗan ne na dare suke bacci, kaɗan suke barci. Amma a suratul Furqan Allah madaukake ce ya bi tuna li rabbihim, kwana suke suna sallah. Ashe ba kwana cur ba ne, tunda wannan ayat Allah ya ce qalilan ma yahja'un, kaɗan ne lokacin da suke kishingida, kamar yadda Allah ke gaya wa annabi qumil layla illa qalila, qumil layla illa qalila, kai tsayuwan dare gaba ɗaya, illa daren yankin kaɗan ne kawai za ka yi bacci. Su kaga kenan wanda duk ya mai da wannan shine salon rayuwarsa, ya zamanto duk dare zai tashi yana ibada, to babu shakka Allah ya masa alkawarin gidan aljanna. Wannan aljannar Allah ya ɓoye ta, kuma ka ji abin da Allah ya faɗa da kansa, fala ta'lamu nafsun, babu wani rai wanda ya san irin ni'imar da Allah ya shirya maka zai baka a gidan aljanna. Babu wani rai da ya sani, babu shi. Idan aka ce fala ta'lamu nafsun, kaga ana nuna babu wani ɗan adam wanda ya san aljannar da Allah zai baka. Yanda ka ɓuya ka bauta ma Allah, shi kuma Allah ya ɓoye aljanna ka, babu wanda ya ganta. Wannan ya samu fassarar manzon Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu qaulihi fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Ita kanta wannan aya al-Imam Bukhari ya fassara ta, ya kawo ta hadisi na 3244, da kuma al-Imam Muslim hadisi na 2824, hadisi na muttafaqun alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allah, Allah maɗaukaki ya ce, kaga alhadisul qudsi ne, Allah maɗaukaki ya ce, a'adattu li ibadi as-salihina, na tanada ma bayina na ƙwarai, ma la ainun ra'at, abin da wani ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kuma wani kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi basharin, kuma tunanin hakikaninsa bai taba aukuwa a zuciyar dan adam ba. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya. Da ya karanta wannan bayani sai ya karanta wannan aya, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Hadisi ne muttafaqun alayh. So manzon Allah ya fassara wannan ayar da cewa ita aljanna akwai aljannar da wani bai taba ganin ta ba, Allah ya ɓoye ta, babu ido da ya taba gani, babu kunne da ya taba jin bayanin hakikanin abin da ke ciki, babu zuciyar da ta taba tunanin hakikanin ni'imar da Allah ya sa a cikin wannan aljanna.
To kaga kenan ya gwada cewar akwai aljanna da babu wanda ya santa sai Allah, babu wanda ya santa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To inda aka samu mushkila, an sake samun hadisin Abu Huraira, wanda a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lamma khalaqa Allahu aljannata, a lokacin da Allah ya halicci aljanna sai ya kira mala'ika Jibrilu, izhab fanzur ilaiha, ya ce Jibrilu je ka dubi aljanna. Bayan Allah ya gama halittar aljanna, kasan Allah da kansa ya halicci aljanna da hannunsa, sai ya ce wa mala'ika Jibrilu je ka dube ta. Fa zahaba fa nazara ilaiha, mala'ika Jibrilu da ya tafi ya kalli aljanna, sun maja'a sai ya dawo. Sai mala'ika Jibrilu ya ce rabbi wa izzatika la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha. Ina rantsuwa da buwayarka, yanda ka halicci aljannan nan, duk wanda ya ji labarinta to zai shige ta. Duk wanda ya ji labari ma sai ya yi ƙoƙari ya shige ta. To da mala'ika Jibril ya faɗi wannan, sun mahaffaha bil makarihi, sai Allah ya kewaye aljannan da abubuwan da rai bai so. Ya kewaye ita aljanna da abubuwan da rai na ɗan adam baya so. Ai kaga baka son ka tashi kai sallah a cikin dare. To ire-iren waɗannan, baka son sadaka, baka son azumi, baka son sallah, abin da rai bai so, to su ne aka kewaye aljanna da su. Sai ce Jibrilu izhab fanzur ilaiha, je ka sake dubawa kuma. Mala'ika Jibrilu ya tafi, da ya dawo sai ya ce ai rabbi wa izzatika laqad khashitu alla yadkhulaha ahadun. Kai ya Allah, yanda ka zagaye aljanna da abubuwan da rai bai so, ni ina tsoron anya ma za a samu wanda zai shiga aljanna kuwa. Kala sai Allah ya ce to wannan an gama. Falamma khalaqa Allahu an-nar, lokacin da Allah ya halicci wuta, sai ce ma Jibrilu izhab fanzur ilaiha, je ka dube ta. Fa zahaba fa nazara ilaiha, ya tafi ya dubi wuta. Da ya dawo sai ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala ay rabb wa izzatika la yasma'u biha ahadun fayadkhulaha. Ai yanda na ga wuta ɗin nan, to zai wuya a samu mai shiganta inda ya ji labarinta. Fa nazara ilai, shine sai Allah subhanahu wa ta'ala fa haffaha bi shahawati, sai ya kewaye ita wuta ɗin da sha'awa, abin da rai yake so, abin da ran ɗan adam yana so, sai aka kewaye wuta da su. Saboda ka ɗan adam yana son zina, yana son fasikanci da waye, to duk sai aka kewaye wuta da su. Sun makala sai ce Jibrilu izhab fanzur ilaiha, je ka sake duba wuta. Fa dhahaba, da ya tafi, fa nazara ilaiha thumma jaa, ya ce ay rabbi wa izzatika qad khashitu alla yabqa ahadun illa dakhalaha. Abubuwan da aka ƙawata wuta da su ɗin nan, kai ina tsoro anya akwai wanda ma ba zai shiga wutan nan ba. Kaga wannan hadisin ya inganta, wannan hadisi ya inganta, kuma yana tabbatar mana bayan Allah ya halicci aljanna, mala'ika Jibril ya shiga ya ganta. To amma gashi abin da Allah ya faɗa a wannan ayan, fala ta'lamu nafsun, babu wani rai da ya san abin da ke gidan aljanna. Kuma wancan hadisi da muka karanta shi ma ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4754. Ya za a haɗa su? Domin abin da Alkur'ani ya tabbatar mana a cikin wannan sura, babu wanda ya san ni'imar da take gidan aljanna sai Allah. Fala ta'lamu nafsun. Sannan kuma ga hadisin Abu Hurairah da muka karanta, muttafaqun alai. Allah da kansa ya faɗa a cikin alhadisul qudusi, ya tabbatar da cewar ya shirya ni'ima a gidan aljanna, ni'imar da wani ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labarin hakikanin ni'imar ba, kuma babu zuciyar da ta taɓa suranta hakikanin wannan ni'ima. To ya za mu yi mu haɗa waɗannan hadisai? Akwai manyan masana hadisi a tarihi kamar al-Imam Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi, shine ake kira al-Hafizul Iraqi, shekararsa 637 rabonsa da duniya. Yana da littafi da ake kira Tarhu Tathrib fi Sharhi Taqrib, masanin hadisi ne. A mujallar na 8 shafi na 274 ya ce za mu iya ba da amsa. Amsa ta farko, annahu ta'ala khalaqa fiha ba'da ru'yati Jibril alaihi salam umuran kasira.
Ai Allah da ya gama halittar aljanna sai ce mala'ika Jibrilu, je ka duba. Mala'ika Jibrilu da ya shiga ya duba ya da shikenan, mala'ika Jibrilu bai koma ba. Daga wannan lokaci sai Allah ya sake ma aljanna kwaskwarima. Da Allah ya yi ma aljanna kwaskwarima, lam yattali alaiha Jibril wala gairu. Kaga da ne mala'ika Jibril ya shiga aljanna ya ganta, amma daga baya fa da aka yi mata gyara aka yi ƙari, babu wanda ya sani har shi kansa mala'ika Jibril. Kaga wannan ya haɗa hadisi da aya din. Fatilkal umuru hiya al-musharu ilaiha fi hadha hadisi. Na biyu, innal murada bil a'yuni wal azani. Ai annabi ya karanta mana alhadisul qudusi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi tanadi a gidan aljanna abin da ido bai taba gani ba, abin da kunne bai taba ji ba, abin da zuciya bata taba tunaninsa ba. To kunne, zuciya, idanu na mutane ne, ai na mutane ne. Saboda haka mutum ake magana. Saboda haka yasa a ƙarshen hadisin sai annabi ya ce wala khatara ala qalbi basharin. Ashe kenan wannan kaga ban da mala'iku, dan adam bai taba ganin ni'imar da take aljanna ba, babu shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya kai shi ya nuna masa, banda manzon Allah babu wanda ya taba gani. Nan ma mala'iku, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake gyara ma ita aljanna, domin da'iman Allah yana mata ƙarin ni'ima ita aljanna. Wannan hadisi ya tabbatar mana, kar ka ɗauka aljanna tana zaune yadda Allah ya yi ta, a'a, ƙara ni'ima ake mata tuntuni, ba za a daina ba kuma har tashin kiyama. To mala'iku ba a cewa suna da idanu da kunnuwa da zukata. Fala mani min ittila'i ba'dihim ala zalika. Wannan misalin ya takaita ne ga mutane. Saboda haka mala'iku suna iya sanin me ke cikin gidan aljanna, saboda ai masu hidimar aljannar ma akwai mala'iku. Mala'iku na shiga min kulli babin suna cewa salamun alaikum, suna gaisuwa ga 'yan aljanna. Kaga ya gwada cewa mala'iku suna shiga gidan aljanna. Sai na uku ya ce inna zalika yatajaddadu lahum fil jannati fi kulli waqtin. Idan aka ce ita aljanna ni'imar da ke cikinta babu wanda ya sani in ba Allah ba, wannan ma gaskiya ne, saboda ni'imar aljanna ba ta kare ba. Kullum Allah yana jaddada ni'ima ga ita aljanna. Allah ka samu na cikin masu shiganta. To sai Allah Maɗaukaki bayan yayi wannan bayani mai kwadaitarwa yayi mana tambaya ya ce,
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Afaman kana mu'minan, yanzu wanda ya kasance mumini ne, kaman kana fasikan, yana daidai da wanda ya kasance fasiki ne? Sai Allah ya ce la yastawuna, ba sa zama daidai. Wannan ya gwada cewar idan mutum yana so ya samu ni'ima ta Allah, to sai ya yi riko da shiriyar manzon Allah. Mutumin kirki da mutumin banza ba sa zama ɗaya. A suratu Sad ya ce am naj'alul ladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjari. A suratul Hashr fa Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. A suratul Jasiya am hasiba alladhina ijtarahu sayyiati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Wato Alqur'ani gaba ɗaya Allah ya gaya mana mutumin kirki da mutumin banza ba ɗaya ba ne. Saboda ka kai ƙoƙari ka bar duniyan nan kana da shaida ta imani. Kar ka yadda ka bar duniya kana da shaidar fasikanci. Wanda ya bar duniya da shaidar imani shi yake samun irin wannan makoma. Sai ya ce amma allazina amanu.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Amma allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma sun yi ayyuka ingantattu kafin su mutu, falahum jannatul ma'awa, suna samun gidajen aljanna a matsayin makoma. Allah ka samu na ciki. Nuzulan bima kanu ya'malun, a matsayin masauki ta dalilin abin da suka zama suna aikatawa. In ka yi aikin ƙwarai to za ka samu gidan aljanna. Wa amma alladhina fasaqu.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Wa amma alladhina fasaku, amma waɗanda suka fasikanci, waɗanda suka yi fasikanci, fa ma'awahumun nar, makomar su wuta ce. Allah ka tsare mu. Kullama aradu an yakhruju minha, duk sa'ilin da suka yi nufin za su fita daga wannan wuta, u'idu fiha, sai a mai da su cikin wutan. Wakila, ana ce musu, wakila lahum zuqu azaban nari, ku dandana azabar wuta, allati kuntum bihi tukazzibun, wanda kuke ta karyatawa game da shi. Wannan ya gwada cewar idan mutum ya shiga wuta zai yi ƙoƙarin fita, amma ba zai yi nasara ba. Wannan ba a nan ayar kaɗai ba, mun karanta a baya a suratul hajji, nan ma Allah ya faɗa aya ta 22, kullama aradu an yakhruju minha min gammin, wanda shi ya bambanta wancan aya da wannan. Kullama aradu an yakhruju minha min gammin u'idu fiha wa zuqu azabal hari. Waɗanda aka sa su a wuta za su ringa ƙoƙarin fita, amma Allah zai mai da su. Allah ka tsare mu. Sai ya ce,
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
To ba sai an je lahira ba, wala nuziqannahum min al'azabil adna, lalle mun yi alkawari za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa. Mecece azaba ta kusa? Masa'ibud duniya. Duk wani fasiki bai gamawa lafiya. Allah ya ce sai mun ɗanɗana mar azaba ta kusa, ita ce ta duniya. Dunal azabil akbari, kafin azaba mafi girma ita ce ta lahira. Wato a nan duniyar ma mutum ba zai zauna lafiya ba. Allah zai ringa jeho musiba gare shi. Me yasa? La'allahum yarji'una, ana fatan ko su yi tunani su daina. To wannan ya nuna maka cewa mutum yakan jawo ma kansa musiba ta fasikanci da yake yi. Mun karanta a baya a suratul Rum, suratul Rum aya ta 41, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Ashe Allah yakan saukar da azaba ga ɗan adam dan ya hore shi. Allah yakan saukar da musiba ta ringa samun mutum. Me dalili? Saboda ya hori mutum, mutum ya yi tunani. Shi yasa ya ce la'allahum yarji'un a suratul hajji. A nan ma Allah Maɗaukaki ce la'allahum yarji'un. Allah yakan saukar da musiba ta shafi mutum ko ta shafi dukiyarsa ko iyalinsa, saboda ko ya yi tunani ya nemi gafaran Allah. Me Allah ya ce a gaba?
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Waman azlam, waye ya fi zalunci, mimman zukira bi ayati rabbihi, fiye da wanda aka yi mai wa'azi game da ayoyin Allah, an tunatar da shi da ayoyin Allah, summa a'rada anha, sannan sai ya kau da kai ga ayoyin. Mutum ne ya ji wa'azi, tabbas ya ji, sai ya kau da kai. Wannan shine fasikanci ai. Ka ji wa'azi, kaza ba kyau, kaza da kyau, kai watsi da wannan wa'azi. Shine Allah madaukake ce inna minal mujrimina muntaqimun, mu masu yin uquba ne ga masu laifi. Kaga wannan kamar siffa ce ta Allah, kamar Allah yana nuna babu makawa, duk mutumin da za a masa wa'azi ya kau da kai da gangan, to ya jira uqubar mu tana zuwa. Shine yasa Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun, inna muntaqimun. Allah ya mayar da azabar kamar siffarsa ce ga mutumin banza. Walaqad atayna Musa alkitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Walaqad atayna Musa alkitaba, haqiqa mun ba mu Annabi Musa littafi. Fala takun fi miryatin min liqa'ihi, to kar ka zan cikin kokwanto game da haɗuwa da Annabi Musa. Idan lamirin liqa'ihi ya koma ga Musa, ko kuwa lamirin liqa'ihi ya koma ga alkitabu, ɗayan biyu ne dama abin da malaman tafsiri suka ɗauka kenan. Idan aka ce fala takun fi miryatin min liqa'i Musa, Wato Allah yana tabbatar ma annabi, saboda lokacin da manzon Allah ya tafi Isra'i, Mi'raj, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas. Hadisin yana da yawa, hadisai da aka rawaito game da tafiyar al-Mi'raj, tafiyar da manzon Allah ya zuwa sama ta bakwai. A riwaya ta Abdullahi bin Abbas, annabi ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam. Manzon Allah ya haɗu da Annabi Musa a sama. To shine sai Allah yake ce ma annabi Muhammad, kar ka riƙa kokwanton haɗuwankan nan ga Musa, ai ba shakka Musan ne kun haɗu. Babu shakka wannan da ka haɗu da shi a sama ɗin Musa ne alaihi salam. To wannan kenan idan mun ɗauki lamirin ya koma ga liqa'i Musa, amma akwai malaman da suke ganin ana magana ne akan Alƙur'ani, walaqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i alkitabi, wato haɗuwa da littafi. Allah ya ce mun ba mu Annabi Musa littafi, kar ka yi kokwantan kai ma ka samu littafi irin na Annabi Musa alaihi salam. Waja'alnahu hudan li bani Isra'il, mun sanya littafin Annabi Musa ya zama shiriya ga banu Isra'il, kamar yadda Alƙur'ani yake zama shiriya ga al'umarka. Sai Allah ya ce,
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Waja'alna minhum a'immatan, mun sanya daga cikin banu Isra'ila an samu shugabanni. Daga cikin banu Isra'ila an samu shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiriwa da wato tariko da umarnin Allah tabaraka ta'ala. Lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinuna, kuma sun kasance suna yaƙini, suna da yaƙini game da ayoyinmu. Wannan ayat tana da bayani mai tsawo, babu kuma lokaci. Amma daga cikin abin da malamai suke magana a kanta, kamar Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, ya ce wannan ayat tana karantar da mu matsayin al-yaqin. Menene al-yaqin? Al-yaqin shine imanin da babu shakka a tare da shi. Idan imaninka ya kai haddin da baka shakkan Allah, baka shakkan wani al'amari na Allah, to lokacin ne ake cewa imaninka ya kai martabar yaƙini. To idan aka samu haƙuri da yaƙini suka haɗu, idan aka samu haƙuri da yaƙini sun haɗu, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Madarij Salikin, idza tazawwaja sabru bil yaqini wulida bainahuma husulul imama fi dini. Idan an samu yaƙini da haƙuri, to zai samar da shugabanci na addini. Idan ba a samu ba, to ba za a samu shugabanci na addini ba. Shine sai ba da hujja da ita wannan aya, ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Banu Isra'ila sun samu shugabanci mai kyau saboda suna da yaƙini game da Attaura da Allah ya ba su. Littafi ne babu shakka daga Allah ne, ba sa shakkan Alƙur'ani, Attaura. To sai ya zama suna aiki da Attaura ɗin, kuma suka haɗa da haƙuri, sai Allah ya ba su shugabanci. Idan musulmai suka yi riko da Alƙur'ani, suna da yaƙini cewa Alƙur'ani shiriya ne, suka haɗa da haƙuri, to Allah zai ba su shugabanci na ƙwarai. Abinda malamai suke cewa, duk sa'ilin da aka samu yaƙini da haƙuri sun haɗu, to za a samu shugabancin kirki. In mutum yana da imani amma bai da haƙuri, misali shugaba ne, an samu yana da yaƙini ƙwarai, mutum ne mai ƙarfin imani amma bai da haƙuri, to shugabancinsa ba zai yi albarka ba. Idan aka samu mutum ne mai haƙuri amma babu imani, yana da haƙuri amma babu imani, to zai ɗan kamanta shugabanci, amma shi ma shugabancinsa ba zai albarka ba. Shugabanci mai albarka shine a samu musulmi mai yaƙini, ya zama mai haƙuri, Allah kuma ya datar da shi da shugabanci, to wallahi za a ji daɗi. Allah ka mana zaɓin irin waɗannan. Wannan ya taho ta bayanin da malamai suka yi a kai, ya ce in ka dubi martaba ta yaƙini haka za ka gani, Allah ya tabbatar mana babu masu amfana da ayoyin Alƙur'ani sai masu yaƙini.
Wannan ya taho a suratu Zariyati, wa fil ardi ayatul lil muqinina. Ashe banda mai yaƙini babu wanda yake gaskanta ayoyin Allah. Sannan in ka dawo suratul Baqara, a farkon suratul Baqara, walladina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Duk wanda aka ce maka ya samu yaƙini, to baya shakka game da al'amarin Alƙur'ani ko kuwa wani abu da ya shafi lahira. Sannan idan ka koma ka dubi 'yan wuta, sai ka ga su kuma Allah ya raba su da abin da ya shafi yaƙini, wanda ya zo a suratul Jasiyati aya ta 32: wa idza qila inna wa'dallahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri mas-sa'atu in nazunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinina. Kaga ya nuna kafirai kullum a cikin shakka suke, babu yaƙini. Saboda haka sai Ibnul Qayyim Jawziya ya ce fal yaqinu ruhu a amalil qulubi. Duk aikin da zuciyar dan adam za ta yi, rai na wannan aikin shine a samu yaƙini. Idan babu yaƙini, aikin da zuciya take aikin banza ne. Allati hiya arwahu a amalil jawarihi. Farko zuciya ta samu yaƙini. Idan zuciya ta samu yaƙini, sai ta samar ma aiki na gaɓuɓɓa su yi albarka. Idan aka samu zuciya tana da yaƙini, to za a samu jiki ya zabura ta wajen riko da aikin gaskiya. To wannan ita ce martabar da take kai ka ga martaba ta as-siddiqiyya, in ji Ibn Qayyim Jawziya. Dama daga martaba ta yaƙini a samu da haƙuri, to sai martaban as-siddiqiyya, wanda ita ce ke bayan martaba ta annabawa. Me Allah ya ce a gaba?
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum. Lalle Allah mahaliccinka shine zai rarraba hukunci a tsakaninsu yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abubuwan da mutane suka yi ta saɓani. Duk sabanin da kaga mun yi a duniya, Allah ya alkawari sai ya rarraba bayani a tsakaninmu a ranar tashin kiyama. Awalam yahdi lahum.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Awalam yahdi lahum, shin bai bayyana gare su ba ne? Lam yahdi lahum, lam yatabayyan lahum. Shin al'amari bai bayyana gare su ba ne? Kam ahlakna min qablihim min alquruni, ɗarurukan shekaru nawa aka halaka kafin ku, kafin su, wato mutanen Makka, yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a cikin gidajensu ɗaruruka. Saboda Larabawa suna tafiya Sham fatauci, suna ratsa ƙasashen Samudawa, za su ga cewar Allah ya halaka wasu a da. Inna fi dhalika laayatin afala tasma'u afala yasma'un. Lalle cikin wannan akwai ayoyi. Yanda Allah ya halaka wasu, kai ma ka sani gaba akwai mutuwa tana samun ka. Saboda ka kai kanka shiri. Shi yasa Allah ya ce afala yasma'una, shin ba su ji, ba su jin wa'azi su gane? Awalam yarau anna nasuqul ma'a.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Awalam yarau, kuma ba su gani, anna nasuqul ma'a, muna koran ruwa. Allah yana koro ruwa ilal ardil juruzi, sai Allah ya kai ruwa matacciyar ƙasa. Allah yana kora ruwa ta isa ga matacciyar ƙasa, sai ƙasar ta rayu. Fa nukhriju bihi zar'an, sai mu fitar da shuke-shuke. Ta'akulu minhu an'amuhum, dabbobinsu suna ci, wa anfusuhum, da su kansu. Sai Allah ya ce afala yubsirun, shin ba su gani yanda Allah ya raya matacciyar ƙasa da ruwa? Ai kaga Allah zai iya tada mutum bayan ya rasu. Wa yaquluna mata hadha al-fatahu.
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, sai suna ce ma annabi, to yaushe ne wannan ranan? Aka ce al-fathu, ranar buɗi.
Saboda ita ce ranar hisabi. Tun daga aya ta 25 Allah ya ce inna Allah huwa yafsilu bainahum. Ai Allah ya ce zai raba tsakaninsu, zai yi bayani filla filla, za a buɗe bayani, za a buɗe hukunci. Saboda haka suke cewa to yaushe ne ranar buɗe wannan hukuncin? Yawmal qiyama allazi fihi al-hukmu bainal ibadi. In kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. Wace amsa Allah ya ba su? Qul yawmal fathi.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين إيمانهم ولا هم ينظرون.
Allah madaukake ce qul yawmal fathi, ka gaya musu ranar buɗi, ranar kiyama, la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, imanin kafirai a wannan ranar ba zai amfane su ba. Ashe kaga kafirai za su yi imani a filin hisabi. Wato idan aka tashi a lahira babu kafiri, za a tashi ne kowa ya yadda cewar Allah shine kadai wanda ya cancanta a bauta masa. Kowa zai tashi da imani, babu shakka. Abinda ayan nan take tabbatar mana kenan. To amma imanin su ba zai amfani ba. Yawmal fathi la yanfa'u allazina kafaru imanuhum, imanin kafirai ba zai amfane su ba, wala hum yunzaruna, ba za ma a kalle su ba, ba za ma a kalle su ba. Sai Allah madaukake ce ma annabi
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
sai Allah ya ce ma annabi fa'arid anhum, sai ka kau da kai gare su, ka kau da kai gare su, wantazir, ka jira, innahum muntaziruna, su ma masu jira ne. Kayan ka lura dukkan mu ba abin da muke jira banda mutuwa, dukkan mu a kwana a tashi inda muka dosa kenan. Shi yasa annabi sai Allah ya ce ma annabi ka jira, su ma masu jira ne. Yanzu in ka tafi Makka baka ganin wani daga cikinsu, daga shi manzo har su ɗin duk sun rasu. Saboda haka babu wanda Allah zai ƙyale shi a doron ƙasa. Wato kamar yanda Allah ya hallaka na baya, haka nan kafirai na yanzu su ma babarin su Allah zai ba. Akwai wanda ya rubuta tambaya, ya ce mutum ne yana da matarsa, sai yana neman wani auren a gaban matarsa, sai budurwar da yake nema ta riƙa yi masa flashin, misali ƙarfe 10 na dare, sai shi kuma ya kira ta su yi ta hirar soyayya a gaban matar shi. Ko hakan daidai ne? Ai gaba ɗaya communication tsakanin manemi da mace haramun ne. Ba ma kira cikin dare ba, wayar ma tsakanin manemi da mace ba shi da hurumi a sunnar Manzon Allah. Wannan ya zo cikin fatawa Nurun ala Darbi a mujallar na 10 shafi na 87. Ba daidai ba ne a samu mu'amala tsakanin mace da maneminta ta hanyar waya, musamman a kafofi na sadarwa. Wannan ba shi da hurumi, babu hujjarsa, babu hujjarsa. Saboda haka abubuwan da mutane suke aikatawa ba daidai ba ne. Bare kuma har a kai ga mutum yana hira da macen da bai riga ya aure ta ba ta waya din, har ta kai ga iyalinsa ma tana ganewa. Wannan ba shakka ya saba ma ka'ida. Wannan ya zo cikin bayanin al-Usaimin, yana fatawa Nur ala Darbi, mujallar na 10 shafi na 87. Ya kamata mu yi hattara, mu kiyaye. Shi neman aure yana da bayaninsa a sunnar Manzon Allah, kuma mu tsaya inda sunna ta tsaye da mu, inda Allah ya tsaye da mu, mu tsaya daidai nan, to za mu tsira. Wannan shine ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana a wuraren da muka dace da faɗan daidai, ya gafarta mana inda muka yi kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadar da muka yi a cikin wannan wata da ibadar da za mu yi kafin wata ta ƙare. Kuma muna roƙonsa ya amshi addu'o'inmu waɗanda muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Akwai mutane da yawa da suka nemi Allah ya yaye musu cututtuka da suke fama da su. Muna roƙon Allah ya yaye musu waɗannan cututtuka. Da waɗanda suke neman Allah ya biya musu buƙatu, Allah Tabaraka wa ta'ala ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah muna roƙonka ka yi albarka ma rayuwarmu. Allah ka sa albarka ma rayuwarmu. Allah ka sa albarka ma iyalanmu. Allah ka sa albarka ma yaranmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma waɗanda suka taimaka ma gudanan wannan tafsiri.
Hanyoyi da dama, akwai waɗanda sun taimaka da dukiya, wasu suna halarta, wasu suna yaɗa wannan wa'azin. Hanyoyi suna da yawa. Manzon Allah yana cewa addallu alal khairi ka fa'ilihi. Duk wanda ya nuna alkhairi, da shi da wanda ya aikata, ladan su guda. Muna roƙon Allah ya gafarta ma iyayenmu, ya gafarta ma ƴan uwanmu. Allah Maɗaukaki ya sa ƙarshen rayuwarmu ta yi kyau. Allah ka sa mu cika a wannan rayuwa tamu ta duniya muna musulmai. Yanda muke haɗuwa a masallaci, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna, kuma aljannar ma ta alfirdausi. Wanda ma yake zuwa leƙen asiri, shi ma Allah ka sa duk da shi. Allah ka sa duk mu shiga aljanna. To ban sani ba ko akwai magana, shugabanni. To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.